Tabaraka wa ta'ala. Kafin nan mun tsaya ne akan ayar da ta yi magana akan Allah ce wal yastafiyu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah min fadlihi, wanda lokaci ya ƙure mana ba mu gama sharhi da bayani akan ta ba. Waɗanda ba su da hali, ba su da iko na yin aure, to su kame. Abinda ake nufi da su kame shine su kame dangane da aikata haram, su kame dangane da kallon mata, su kame dangane da zinace-zinace. Kuma annabi bayanin yadda kamewar yake shine mutum ya kame ganinsa, kamar yadda muka ce muka karanta ayoyin baya, kullum mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Da kuma su ma mata aka ce su kame, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, kamar yadda aka ce maza su kame, su ma mata su ainihin kame. Ko kuma mutum ya aure. Aure sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama ga wanda yake da iko, yake da dama, yake da hali. Yin aure yakan ba mutum kariya ta musamman sama da idan mutum ba shi da aure. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Aure sunnata ne, duk wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni, baya tare da ni. Manzo Allah yayi aure, yayi umarni da ayi aure, kuma sahabban sa ma sun yi aure, sun raya wannan sunna din. Wanda ba su yi ba kuma sun ɗauki haƙuri, mutum ya rungumi azumi a tsakaninsa da Allah ya ta yi duk Litinin, Alhamis ko kuma siyamu Dauda ta fafatawa, ko kuma mutum ya nisanci alaƙa da mata ɗin. Da yawa mutane za ka ga suna kukan a bani sunan shi a lalacewar zamani, fitintinu sun yi yawa, amma kuma mutum yana shiga cikin fitina tsundum ya jefa kansa. Wataƙila a makaranta yake kinga yana alaƙa da mata, baya nesanta kansa da su. Wataƙila a wajen aikinsa, wataƙila wajen sana'arsa, wataƙila a wayarsa, yana alaƙa da su, bai nisance su ba, amma yana kukan cewa zamani ya lalace. So yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu kula da su shine wannan kamewa ɗin da shari'a ta ce mu kame. Allah ganar da mu. Aya ta ƙarshe Allah ya ce wa laqad anzalna ilaikum ayatin mubayyinat. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Na'am.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Allah yake cewa wa laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinat. Hakika mun saukar zuwa gare ku ayoyi waɗanda suke bayyanannu, sun yi bayani na halal daga haram, shine mubayyinat. Ayoyin da suka bayyana mana menene halal don mu aikata su, kuma menene haram don mu nisance su. Wa mathalan min alladhina khalaw min qablikum, kuma misali ne wato daga waɗanda suka gabace ku, ai shabahan min halikum bi halihim ayyuhal mukaddibun. Bayani akan kamanceceniyar halinku da halinsu waɗanda suka gabata, ya ku wanda kuka karyata Alkur'ani a wannan lokaci. Wato ana mana ba daidai ba a masallacin nan. Yanzu a kasa samun wanda zai gyara mana sautin nan, na ta wahala. Allah sauƙi. Mutum ɗaya da za a sa ya gyara abin nan. Daga can ne za su gyara, can abin yake hannunsu. Allah sauƙi. Wa masalan min alladhina khalaw min qablikum, ya ce shabahan min halikum bi halihim ayyuhal mukaththibun. Wannan tsoratarwa ne ake yi ga waɗanda suka ƙaryata Alƙur'ani, suka ƙaryata gaskiya, suka ƙaryata shari'a, cewa abin da ya same su na halaka kuma zai iya samun ku. Wa mau'izatan lil muttaqin, kuma wannan Alƙur'ani wa'azi ne ga masu tsoron Allah mu'minai, alladhina yattaquna shirka min al-kaba'ir wal kaba'ir, waɗanda suke jin tsoron aikata shirka, suke jin tsoron aikata kaba'irar zunubi. Wannan aya tana mana bayani cewa Alƙur'ani littafi ne da Allah ya saukar da shi don yayi bayanin halal daga haram. Ma'ana duk wanda yake so ya gane abin da Allah ya halatta masa to ya rinka karanta Alƙur'ani, ya kuma saurari fassarar Alƙur'ani daga masanansa. Haka kuma mutum yana so ya gane abin da Allah ya haramta masa ya karanta Alƙur'ani. Sannan kuma Alƙur'ani ya yi bayanin sakamako na waɗanda suka ƙaryata Allah a tun can da, kuma yana faɗa ga waɗanda suke ƙaryatawa a yanzu irin abin da ya samu waɗancan su ma zai iya samun su. Sai Allah ya ci gaba da cewa Allahu nuru samawati wal ard. Lalle Allah shine wato mai shiryar da halittun sammai da ƙasai. Haka Abdullahi dan Abbas ya fassara Allahu nuru samawati wal ard, ay Allahu hadi samawati ko hadi ahli samawati wal ard. Allah shine mai shiryar da wato halittan sammai da kuma halittan ƙasai. Da hasken Ubangiji suke shiryuwa su gane gaskiya. Da hasken Ubangiji ne suke kuɓuta daga bata. Imam Dahhak ya ce Allahu nuru samawati wal ard, ay Allahu munawwiru samawati wal ard. Allah shine mai haskakawa. Wancan aka ce Allah shine mai shiryarwa. Wannan kuma a fasarar Imam Dahhak Allah shine mai haskaka. Nuru samawati ay munawwiru samawati wal ard. Allah ya haskaka sama bil mala'ika, samar da mala'iku a cikin sama. Ya haskaka ƙasa bil anbiya, da samar da ainihin wato annabawa a bayan ƙasa. Kaga hasken sama mala'iku, hasken ƙasa annabawa. Allahu nuru samawati wal ard, Allahu mudabbir umur as-samawati wal ard, ko umurun fi samawati wal ard. Allah shine yake tsara, shine yake sarrafa al'amuran da suke faruwa a cikin sammai da ƙasai. Duka waɗannan fassarorin gaba ɗayansu daidai ne, dan ko babu abin da Allah baya yi tabaraka wa ta'ala. Imam Abul Aliya da Imam Al-Hassan, kamar yadda ya zo daga riwaya daga Ubay bin Ka'ab da Al-Hassan da Abul Aliya, suka ce Allahu nuru samawati wal ard ana nufin Allahu muzayyinu samawati wal ard.
Allah shine yayi wa sama da ƙasa kwalliya. Yayi wa sama kwalliya da taurari da rana da wata da sauransu. Yayi wa ƙasa kwalliya da annabawa da malamai da muminai. Shine kwalliyar sama da kwalliyar ƙasa, kamar yadda Imam Al-Hassan da Abul Aliya suka fassara aya din. Wasu kuma suka ce Allah ya yi wa ƙasa kwalliya bin nabati, da tsirai, bishiyoyi ne, ababen shuka ne da sauransu. Wasu kuma suka ce duk wani haske da ka gani a duniya, da wanda yake sama da wanda yake ƙasa, ana nufin Allahu nuru samawati wal ardi. Ina fata ana fahimta. Masalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Misalin hasken Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin mumini kenan, a cikin zuciyar mumini. Ai masalu nurillah fi qalbil mu'min, misalin hasken Allah a cikin zuciyar mumini. Wato hasken Allah a zuciyar mumini shine hasken imanin da shi mumini yake shiriwa. Duk wani mai imani Allah ya sa masa haske a cikin zuciya. Ya Allah ka haskaka mana zukatanmu. Shi yasa ya ce fa huwa ala nurin min rabbi. An gane ko? Fa huwa ala nurin min rabbi. Ibn Mas'ud a kira'arsa masalu nurihi fi qalbi almu'min ma yake karanta, masalu nurihi fi qalbi almu'min, ko masalu nurihi alladhi a'ta almu'min, misalin hasken da ya ba wa mu'mini, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa. Kinayar dai tana komawa ne kan mumini. Kamishkatin, kamar wato taga ce, irin taga ko window wanda ba shi da mafita. Da akwai irin taga da ake yi, sai a yi gini, sai a dan fafake shi, sai a rinka dora a ci falfal, kamar taga ne amma kuma bai da ƙofa ta waje. Alamar yankan taga ne, alkuki kenan ake cewa. Fiha misbah, kama alkuki ne da aka sa masa fitila. Kaga shi wannan alkuki, hasken na fitilar shi yake bugo shi haskaka ɗakin gaba ɗaya, saboda hasken ɗaya gefen ɓangaren wanda bayi da manfas, bayi da mafita, da haka duk hasken sai ya haɗu ya haskaka ɗakin gaba ki ɗaya. Al-misbahu ana nufin siraj, an gane ko? Asalinsa daga addau ne, shi yasa ake cewa as-subh, an gane? As-subh, hasken asubai. Kamar misbahun fi mishka kenan, misbahun fi mishka. Al-misbahu fi zujaja, ita fitila din ita kuma tana cikin wato kamar kwalba, kamar kwan fitila. Shine asali kake ganin fitila irin ta da, sai kaga an kunna ta an sa ta a cikin gulob, an gane ko? Sai kaga ta ba da haske. Shi gulob yana ƙara wa wuta haske da nisa. In za a iya tunawa da yanzu kamar an daina yin ma fitilar, an daina ko? An daina amfani da ita. Fitila mai lagwani da kwai.
Sai karkara.
Eh?
Sai karkara.
Sai dai ƙauyuka. Amma da za ga dila-dila ana sai da su, yanzu an waye, ba a amfani da kananzir da fitila. To asali duk inda ka kunna wuta ka sa masa gilas, to yana ƙara wutan ya haske, ya yi nisa. Yanzu fitila ƙwaya ɗaya, irin wannan fitilar da aka daina amfani, aka ajiye ta nan masallacin, sai ta haska nan masallacin ƙwaya ɗaya. Wallahi abubuwa sun canja ƙwarai da gaske. To fitila wato ita a cikin tana cikin zujaja, wato kamar yana cikin gulob kenan, kamar yana cikin wato wannan menene sunan gulob da Hausa ne? Kwai. Kwai ko? To me sunan kwan kaza? To shine zujaja, yana cikin kwai. Az-zujajatu ka annaha kawkabun durri, ita kuma wannan kwai na fitila kamar wato tauraro ne mai haskaka, shine kaukabun durri. An gane ko? Yawa, durri wato shadidul inara, mai tsananin haske, tauraro mai tsananin haske. In kun daga kanku sama lokacin da ake taurari, za ku suna da haske ƙwarai da gaske. An gane ko? Yawa, shi alkaukabu durriyu ɗaya ne daga cikin manya-manyan taurari guda biyar da ake da su, shine ake ce da shi wato alkaukabu ad-durri. Ana cewa akwai Zuhal, akwai Murikh, akwai Almushtara, akwai az-zahra, akwai atarid, duk waɗannan sunan taurari ne. Yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Yuqadu ana nufin kaman tawaqqada, kamar yadda ya zo a kira'ar Abu Ja'far da kuma Ibn Kasir da Abu Amr da Yaqub. Tawaqqada bitta kenan fatiha min shajaratin, ko tuqadu, ko tawaqqada ko tuqadu. Abinda ake nufi wato wannan haske na fitila din, haske na wannan fitila mai gulab, wato kaman an hura ta ne daga wata bishiya mai albarka, wato min zaitun, shajaratin mubaraka. Kun san bishiyar zaitun bishiya ce mai albarka, wattini wa zaitun wa turi sinin. Kuma ita wannan bishiya akwai amfani da yawa wato a tattare da ita, ana samun turare, ana samun mai a jikinta kamar yadda yanzu ana amfani da shi da sauransu. Ana shafawa a jiki, ana yin miya, ana amfani da shi cikin cin kayan marmari. Manzo Allah ce kulu zait waddahinu bihi, ku rinka shan man zaitun, ku rinka shafawa a jikinku, saboda an ciro shi ne min shajaratin mubaraka, daga bishiya mai albarka. Man zaitun yana da albarka ƙwarai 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 da gaske. Kulu zaita waddahinu bihi fa innahu min shajaratin mubaraka. Hadisi Imam Tirmizi fil at'ima. La sharqiyyatin wala gharbiyya. Ita wannan shajara din, bishiyar kenan, a laysat sharqiyya wahdaha, ita kadai ba tana wato ba a gabar take ba, ba kuma a yamma take ba. Abinda ake nufi, idan rana ta zo faɗuwa ba ta bugunta ita wannan bishiya din, shine la sharqiyya wala gharbiyya. Laysat sharqiyya wahda hatta la tusibaha ash-shamsu idha gharabat, wala gharbiyya wahdaha, ha kuma ba a yamma take ba gaba ɗaya. Fala tusibu ash-shamsu bil ghada idza talat, in rana ta fito ba za ta bugi wannan bishiya ba, in rana ta zo faɗuwa ba za ta shafe ta ba. Shine la sharqiyyatin wala gharbiyya. An gane ko? Haka Allah ya yi ta, ita kuma Allah ya yi mata wannan falala da wannan wato ni'ima. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Manta kamar zai ba da haske ko da wuta ba ta taba shi ba. Wana min safa'i, saboda kyawun man, yudhi kamar zai haskaka, zai ba da haske, walau lam tamsasu nar, mana qabla an tusibahu nar, kafin rana ta same shi. Allah ce nurun ala nur, wannan haske ne bisa haske, nurul misbah ala nuriz zujaja, ga hasken fitila ga hasken gulab ɗin kenan. Yahdi Allahu li nurihi man yasha, Allah tabaraka ta'ala yana shiryarwa da haskensa. Walillahi al-mathalul a'la, yana shiryarwa da haskensa ga wanda ya ga dama tabaraka wa ta'ala. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas, Allah Tabaraka wa ta'ala yana buga misalai ga mutane. Ay yubayyinu Allahu al-ashya'a lin-nasi taqriban lil-afhami wa tashilan li subul al-idrak. Allah madaukin sarki yana mutane bayani dalla dalla don su fahimci addini, kuma ya matso musu da fahimtar su su gane a cikin sauƙi. Wallahu bi kulli shay'in alim, lallai Allah mai ilimi ne masani akan komai da komai. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana buga mana misali ne dangane da shiriyarsa. Shiriya jama'a haske ne, yana daga cikin wato dacewar da Ubangiji zai yi wa bawa, datar da shi da zai yi shine ya bashi haske. Shi mumini kuma yana samun haske ne a cikin zuciyarsa, haske na imani, nurul iman, ga kuma ƙarin haske nurul qur'an, kamar yadda malamai suke faɗa. Don wasu sun ce ma wannan hada masalul qur'an, kamar yadda Imam Hassan da Ibn Zaid yake faɗa, misali ne na alqur'ani. Almisbahu din shine alqur'ani. Duk lokacin da aka nemi haske za a haskaka, duk lokacin da aka karanta alqur'ani ko za a samu shirya, wannan ko shakka babu. Zujaja din shine zuciyar mumini, shine zujaj globe din. Mishka din shine bakinsa da kuma harshensa. Ash-shajaratul mubaraka shine shajaratul wahyi.
Bishiyar wahayi kenan da Allah yake. Yakadu zaituha yudhi'u, takadu hujjatul qur'an kenan ake nufi, tattadhi'u wa in lam yuqra. Abinda ake nufi yakadu zaituha yudhi, hujja alqur'ani ko ba a karanta alqur'ani ba, abu ne da yake ya fito fili ko ba karanta shi ba, ana cewa qur'ani ka san shiriya ne a ciki a daga zancen Allah Tabaraka wa ta'ala. Nurun ala nur, alqur'ani nuri ne min Allah, haske ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa halittarsa, tare da kuma abin da ya kafa musu na dalilai da hujjoji. Kafin Allah ya saukar da Qur'ani ya kafa hujjoji da dalilai da za su nuna samuwarsa, sannan kuma sai ya daɗa kawo Qur'ani sai zama nurun ala nur, fasdada bidhalika nuran ala nur, yahdi Allahu li nurihi man yasha. Ya Allah ka shirya da mu shirya ta Alqur'ani. So akwai bayanin da nake so zan gabatar mana dangane da wannan yanayi da ake ciki na wannan wata mai albarka, watan al-Muharram. Jama'a, muna shekara farko daga cikin shekara, mu ce muna wata na farko daga cikin watanni na musulunci. Mu wannan shine new year din. Wannan wata na al-Muharram wata ne mai albarka ƙwarai da gaske, kuma wata ne wanda yake an so a muraya shi da ibadu, musamman yawan azumi ga wanda Allah ya hore masa, ga wanda Allah ya bashi lafiya. Da farko ina so mana shimfiɗa kafin na yi bayani akan ibadun da ya kamata a yi a cikin wannan wata dangane da ibada, muhimmancin ibada, muhimmancin bautawa Allah. Jama'a, babu abin da zai kuɓutar da mu a rayuwarmu mu zauna lafiya da Ubangiji tabaraka wa ta'ala irin dacewa da yi mai bauta. Duk wanda Allah ya rubuta masa rabo, to sai kaga ya sanya masa bauta Allah tana da sauƙi a gare shi. Ita ibada suna ne gamamman suna ga dukkan wani abin da Allah yake son sa kuma ya yarda da shi. Ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali al-zahirati wal batina. Suna ne wato gamamman suna na dukkan abin da Allah yake so. In an ce ibada, duk abin da Allah yake so, duk abin da Allah ya yarda da shi na magana ko na zance, to wannan shine ibada. To mu bayi Allah ya halicce mu wato don mu zamanto masu kankan da kai zuwa ga Allah. Nakunu fi ghayati dhulli wal khudu', mu kai matuƙa wajen kankan da kanmu da miƙa al'amarinmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da nuna soyayya ga Allah da so a gare shi. Ka kankan da kai kuma ka ji kana son Allah, wannan shine ibada. Ka nuna gajiyawarka, kuma lokacin da kake nuna gajiyawarka kana masa bautan kuma kana son sa, ba wai kana yi wa Allah bauta kana jin haushinsa ba. Na'am, kana yi ka ji kana son Allah, ba kana yi kana jin an takura ma kawai dai kai dai bari dai kai a dole dole ba. To wannan bai zama ibada ba. To shine suka ce dole ne a ghayatu zulma al mahabba lahu. Wannan shine al madlulu shamil lil ibada, wato gamammiyar ma'ana ta wato ibada a cikin musulunci. Kuma wannan shine abin da annabawa gaba ɗaya suka yi ta kira zuwa ga aiwa Allah. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ya ce ku gaya musu babu abin bauta da cancanta in ba ni ba, kuma ku bauta mu, inji Allah. Jama'a, gaba ɗaya rayuwar ɗan adam a cikin ibada take. A duka rayuwar ɗan adam akan ibada take. Kamar yadda malamai suke cewa dukkan wani aiki da ka sani, duk wani aiki da ɗan adam zai iya yi, al'amalu saliha umuman, aiki na ƙwarai, ko da ba a kawo shi da sigar ibada zalla ba, yana iya komawa ibada idan mutum ya kyautata niyya. Wannan bayani yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, dan zai taimaka maka ya rage maka hanya. Za ka yi abubuwa da yawa Allah zai rubuta maka a matsayin lada. Zan buga misalai a kansu. Misali, Manzo Allah yana faɗa cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam, kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa. Kowace gaba a jikin mutum yana samun lada da ita, kowace gaba in ya kyautata niyya. Ko idan kuma bai kyautata niyya ba zai iya samun zunubi da ita. Kullu yawm tatlu fihi shamsu, duk rana idan ta fito mutum ya daidaita tsakanin mutane guda biyu yana da lada. Kaga wannan ai ba sallah ba ne, ba azumi ba ne, ba zakka ba ne, aiki ne na gangan jiki. Sai ka je ka sulhunta tsakanin wane da wane suna faɗa, ka daidaita tsakaninsu, to kana lada. Abu na biyu, wa tu'inu rajula ko wa yu'inu rajula fi dabbatihi fa yahmiluhu aw yarfa lahu alaiha mata'ahu sadaqa. Ka taimaki mutum akan dabbarsa, ya daure dabbarsa, ya riƙe dabbarsa, ka dora shi akan ta ko ya dora kaya akan ta. Duba, taimako ne na ƙarfi, in ka kyautata niyya za ka samu lada. Abu na uku, alkalimatu tayyiba sadaqa. Kyakkyawan kalma, daddaɗar kalma da zaka gaya mutum lada ne. Ka ce wane, Allah shine shaida ina ƙaunarka saboda Allah, sai ce ka na gode wallahi. Wane, gaskiya kana ƙoƙari, kai mutumin kirki ne, Allah maka albarka, sai ce na gode, lada za ka samu. Ashe kun ga akwai hanyoyin samun lada da sunan ibada, ko da ba sallah aka yi ko karatun Qur'ani aka yi ba. Kawai ka gaya mutum magana mai daɗi, ya zo wuce aka ce Allah ma albarka, sai ji daɗi, ko ba ka ba ne ba? Ba haka Laraba suke ba, barakallahu fik shine ai suke faɗa, mu ne da Hausa ban fiye faɗa ba. Ko Allah ya girmama ka, akramakallah. Kalmar akramakallah mu ne a nan a Hausa muka mai da shi sai malami ne ake ce mai akramakallah. Amma kalmar akramakallah ana iya gaya wa kowa, akramakallahu, Allah ya girmama ka. Yanzu babanka zaka yi mai magana ka ce akramakallah. To amma ku yanzu in an ce akramakallah, kawai abin da za ku ɗauka cewa malami ne shi ne. Kun ga duk kun riga kun narke akan haka, haka al'ada ka samu. Amma a hakikanin ma'anarsa ana nufin Allah girmama ka. Babanka za ka yi gaya mai, matarka akramakillah, Allah girmama ki, za ka yi gaya mata, ko ba ka ba ne ba? To duk wata kalma da za ka gaya wa mutum shine alkalimatu tayyiba, lada ne. Kullu khatwatin tamshiha ila sala, duk taku steps da dan adam yake kullum za ka yi steps bila adadin, taku taku. Amma sai shari'a ta ce in ka kyautar niyya ka tafi masallaci lada ne. Yanzu da duk taho wanda kuka duk da garuka da unguwannin da kuka taho kuka zo nan gurin, lada kuka samu. A'a, idan kana tafiya kaga wani abu da zai cutar da mutum a hanya, ko kaga dabba ta yi kashi, in wani ya gani zai ji ba daɗi, ka ɗebi ƙasa ka rufe, lada ne. Ko ka ɗebe ka zubar, ko wani ya jefar da ƙashi, ko wani ya jefar da itace, ko wani ya jefar da ƙusa, ko wani ya jefar da ƙarfe, ko wani ya jefar da wani abu, ko wani ya yashe kwata ƙofar gidansa ya zuba a kan titi, sai ka je ka kwakwashe ka mayar masa, za ka samu lada. Imatsatul aza an tariqi sadaqa. Kawar da ƙazanta, kawar da abin da zai cutar daga kan hanya lada ne. Na faɗi wannan ne saboda ɗabi'ar mu ce, mutum sai ya zo ƙofar gidansa sai ya yashe kwata, sai ya zuba a kan titi, sai ya zuba a ƙofar gidan. Mai motar da ya wanke motarsa ya ba da 1,000 aka wanke mai mota, in ya zo dole ya shiga wannan kwatar, kuma da kwalabe a ciki, da bayan gidan yaransa, da fitsarin iyalansa, da datti da kazanta, su famfas, ledodi, babu abin da babu, da su kwalabe da su, sai a ɗebo sai a zuba kwata a kan titi. Yana gadara ƙofar gidansa ne, duk wanda ya wuce ya taka wannan kwatan, wallahi sai Allah ya rubuta maka alhaki. Cewa aka yi mu cire kazanta, yanzu kwata ba kazanta ba ce? To dan me za mu zo mu kwaso ta, mu zo mu zuba ta, mu cutar da wani? Imatatil adha an tariqi laka sadaqa, laka sadaqa, kana da ainihin wato lada akai. Kenan in kun lura da wannan hadisin, ayyuka da yawa dan adam zai iya yi, Allah madaukin sarki sai masa mai, sai ba shi lada akai. Sannan kuma hatta neman abinci, in mutum ya kyauta niyya, ibada ne. Wannan maganar da Hausawa suke faɗa cewa ai neman abinci ma ibada ne, na'am, in mutum ya kyauta niyya zai zama ta masa ibada. Akwai hadisi a Ingantacce, wata ran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ga wani mutum, suka ga ƙoƙarinsa da himmarsa wajen nema, kullum yana cikin nema. Suka ce, ka wannan mutumi wahalalle, ina ma da aikin Allah yake. Sai manzo Allah ya ce, in kana yas'a ala waladihi sigaran fa huwa fi sabilillah. Idan ya zo yana neman abincin nan ne saboda ya taimaki 'ya'yansa yara ƙanana, lada zai samu. Wa in kana yas'a ala abawaihi ko abawaini shaykhaini, in yana neman abincin nan ne don ya taimaka wa iyayensa guda biyu, fa huwa fi sabilillah. Idan ya fita ne don ya ba da kariya wa mutuncinsa, ya je ya yi aiki ya gaji, ya yi sana'a ya gaji, ya je gona ya gaji, ya yi aikin ƙarfi ya gaji, liyu'iffa nafsahu, don ya ba wa kansa kariya da mutuncinsa, fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce, wa in kharaja riya'an wa mufakhara fa huwa fi sabili shaitan. Idan kuma ya faɗa ne dan riya da kuma alfahari, to wannan shine fi sabili shaitan. Ashe duk wanda ya fita neman abinci saboda Allah, yana so ya taimaki iyalinsa, yana jin cewa Allah ya ɗora masa nauyin ya taimaka wa iyalinsa ne, ya je yake neman abincin nan, lada zai samu. In ka je ka zama malam makaranta kana koyarwa don ka samu albashi ka ciyar da iyalinka, ka ɗauki nauyin iyalinka, ka taimaka musu, fi sabilillahi ne, akwai lada. Idan ka je ka kasa kaya kana sayarwa don ka rufa wa kanka asiri, ba sai ka je ka roƙi wani ba, fi sabilillahi ne, shi ma za ka samu lada. Ina fata ana fahimta. To duka waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda suke da amfani. Akwai abin da za ka yi shi ma don jin daɗin rayuwarka kuma Allah ya baka lada. Yanzu misali annabi ce fi bud'i ahadikum sadaqa. Mutum ya aure ya samu iyali ta yi ɗaukan masa nauyi, ta yi mata hidima da dukkan wahalhalu da mata suke wa namiji, lada zai samu kuma ya ji daɗin rayuwa da ita. Laka sadaqa, kana da lada. To idan kun lura duka waɗannan abubuwan malam Allah yana yi mana su ne ba wai don wani abu ba, wato dan mu samu shiga aljanna. Idan mun yi mu samu dacewa, mu samu shiga aljanna. So a nan abin da nake kira shine duk abin da mutum zai yi to yi ƙoƙari ya kyautata niyya. An-niyyatu salihah, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, yana da amfani. Abu na biyu, duk aikin da yake halal ne a yi shi, sai mutum ya aikata wannan aikin kuma ya kyautata niyya, to Allah zai ba shi lada. Sannan yin aiki da ihsani da kyautatawa da itqani, to shi ma ibada ne. Saboda annabi ce inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in. A wata riwayar inna Allaha yuhibbu al-abda idha amila, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah yana son bawa in zai aikata aiki to ya kyautata wannan aiki din. Duka waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci da za su ba mu lada mu yi ainihin wato ibada ko mu samu karɓuwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan wata da muke ciki ya ku yan uwana, watan al-Muharram, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin wata wanda yake mai falala, watan farko a musulunci. Afdalul amal, mafi falalan ayyuka, as-siyam fi shahrillahi al-muharram, yin azumin nafila a wannan wata tun daga farkon sa har ƙarshe, duk lokacin da ka samu dama kai azumi. Ana son musulmi ya yawaita yin azumi na nafila na neman lada a cikin wannan wata, ya yawaita karatun Qur'ani a cikin wannan wata, ya yawaita ibada a cikin wannan wata, a yawaita sadaka a cikin wannan wata. Lallai jikinka ya gaya maka, ka ji a jikinka cewa ana watan farko ne a musulunci, watan al-Muharram. Kuma mutum ya yi Allah godiya da ya rage masa numfashi ya sa ya samu shiga shekara ta gaba a musulunci. Yanzu wasu da yawa ba su zo yau ba, ba su shiga wannan watan ba. To kai sai kai wa Allah godiya da ya rubuta ka cikin masu numfashi a wannan wata. Kuma ka daɗa yin shiri na musamman don tunkarar ayyuka na alkhairi a cikin wannan shekara. Wataƙila a wannan shekarar za ka mutu, wallahi la ilaha illallah.
Allah ya sa mu cika da imani. Wataƙila mutum a wannan shekarar zai mutu bai sani ba. To wani tanadi kai? Babanka da ya mutu kafin wannan watan, me yayi wa Allah? Laifi yayi wa Allah, Allah ya ɗauke shi? Lokacinsa ne yayi. To kai ma wataƙila lokacinka zai yi. Akwai riwaya daga Sa'id bin Jubair daga Ibn Abbas, yana cewa manzo Allah sallama ya zo Madina ya tarar da Yahudawa suna yin azumi a wannan wata. Yahudu suna yin azumi a wannan wata, shine ranar Ashura. Ranar Ashura. Me Ashura? Ranar 10 ga wata. Annabi ya ce me wannan? Suka ce hada yawmun salih, wannan rana ce mai kyau, rana ta 10 ga watan Al-Muharram. Yau muna nawa ga wata na ce? 7 ga wata. To ranar 10 ga wannan wata hatta Yahudu suna yin azumi a cikinsa. Annabi ya tambaye su me yasa? Suka ce wannan rana ce mai kyau. Hada yawmun najjallahu azza wa jalla bani Isra'ila min aduwwihim. Rana ce da Allah ya kuɓutar da banu Isra'ila daga makiyansu. A wata riwaya rana ce da Allah ya kuɓutar da Annabi Musa daga dankar Fir'auna. Allah ya kuɓutar da shi. Daga nan wai saboda godiya wa Allah, Allah ya kuɓutar da annaban Allah Annabi Musa, sai suke yin azumi. Sai manzo Allah ce fa ana ahaqqu bi Musa minkum. Ai ni na fi ku cancanta Annabi Musa, ni ne na fi ku cancanta, ni na fi ku alaka, ni na fi ku dacewa na nuna jin daɗi da farin ciki saboda Allah ya kuɓutar da Annabi Musa. Fasamahu wa amara bi siyamihi. Annabi ya azumci wannan rana ta 10 ga wata na al-Muharram, shine Ashura, kuma ya ce ayi azumi. Hadisin Imam Bukhari ne ya rawaito shi da Muslim. Kaga an rufe ƙofa kenan. Kenan jama'ar, saƙon da nake so na isar cikin ibadu da aka shar'anta mana mu yi a wannan wata shine akwai azumi ranar 10 ga wannan wata, ranar Alhamis kenan ko? To daman kuna yin azumi ran Alhamis ai. To kaga ya zo dacewa, ya zo daidai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwan da ya yi Madina a wannan hadisi tafiya ne da ya yi ta hijira daga Makka, Makkatu Sharifa, ila al-Madinati al-Musharrafa. Ya taso daga Makka ya taho Madina. To zuwansa kenan ya tarar da Yahudawa suna, ba ni sunan shi, suna aikata wannan. Wannan hadisi yana nuna mana cewa ashe ko mutumin banza ne in kaga yana aikata aiki mai kyau zaka aikata. Sai kaga barawo yana kiyamun laili, ba za ka ce ba zan yi ba tunda barawo yana yi. A'a, haka ne. Sai kaga karuwa mazinaciya ta saka hijabi da niqabi, shikenan sai wata ta ce ai tunda karuwai mazinata suna sa hijabi da niqabi wurin sa wallah. Kaga dai ba yahude, duba tsiyar ba yahude, duba sharrin ba yahude. Amma annabi ya tarar da ba yahude yana wani abu na ibada, kuma annabi ya goyi baya, shi ma ya ce bari yayi. Kaga qabul khabarul yahud kenan, an karɓi labarin ba yahude ma annahu ghairu maqbul. Wasu malaman suka ce a'a, Allah ne yayi wa annabi wahayi cewa wannan abin da suke yi fa gaskiya ne. Bayanin da suka ba da cewa Allah ya kuɓutar da Annabi Musa daga hannun Fir'auna ko Banu Isra'ila daga maƙiyansu ranar Ashura, da kuma shi kansa Annabi Musa ɗin yana yin azumin wannan rana. Annabi Musa yana yin azumin ranar 10 ga wata har ya bar duniya na Ashura. Wannan Allah ya sanar da shi, na haka sai ya gaskata zancen da sanarwar da Ubangiji ya masa, ba wai dan daga bakin ba Yahudi ba ne. Sannan ya ce ai azumi, ya kuma yi azumi. Annabi ya yi azumin da kansa na 10 ga wata. Shi sa Abu Hanifa a mazhabansa, Abu Hanifa a mazhabansa dole ne azumin Ashura.
Yanda ka san wajibcin azumin watan Ramadana, to haka wajibi ne a yi azumin Ashura, in ji Imamu Abu Hanifa. Akwai saɓanin malamai kamar daga almajiran Imamu Shafi'i dangane da a farkon azumtansa. Wasu malamai suka ce haka ne, shi azumin Ashura na 10 ga watan nan da muke jira, insha Allah ta'ala, shine azumin da aka fara farlanta shi wa al'ummar musulmi a duniya gaba ɗaya. Da ba Ramadan shine na farko, amma bayan Allah ya kawo watan Ramadana sai ya mai da shi ya zama mai sunna. Wasu kuma suka ce lam yazal sunna min hin shura, bai gushe ba azumin Ashura sunna ne tun lokacin da aka shar'anta, kuma bai taɓa zamantowa wajibi ba kwata kwata kwata, kawai dai ana so a yi shi. Ya zo a cikin hadisi ingantacce daga Mu'awiya, Allah ya yarda da shi, a ranar Ashura ya ce manzo Allah yana ce hada yawmu Ashura, wannan ita ce ranar 10 ga watan Al-Muharram. Allah bai wajabta mu, walam yaktubillahu alaikum siyamahu wa ana sa'im, Allah bai wajabta ku yi azumin ba, amma ni dai ina yi. Faman ahabba minkum an yasumahu falyasum wa man ahabba an yuftira falyuftir. Wanda ya so ya azumce shi, wanda ya ga dama ya sha ruwa ya sha ruwa, amma ni dai ina yi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana nuna mana azumin wato sunna ne, kuma da manzo Allah ya ce inni sa'imun faman sha'a an yasuma falyasum. Kaga wannan dalili ne karara da zai tabbatar mana cewa ba dole dole ba ne, amma dai an kwadaitar ayi. Wannan hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi, hadisin Imam Muslim. To akwai abin da ake so a kula da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan azumin sai kuma ya ba da wata doka, ya ce la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'. Idan har na kai baɗi, shine qabil, shekara mai zuwa, to wallahi insha Allah sai na yi azumin 9 ga wata ma. Kaga yanzu 10 ga wata ne Ashura, to sai ce in na kai baɗi to zan yi 9, zan yi 10, zan yi 9, zan yi 10. Kamar ya ce kenan zan yi Laraba, zan yi Alhamis. Me hikimar haka? Saboda Allah ya umarce shi sallallahu alaihi wa sallama da ya rinka saba wa Yahudawa a cikin sha'aninsu. Yahudawa suna yi, musulmi suna yi, Yahudawa suna yi, musulmi suna yi, sai aka ce a canja. Tunda kai addinin musulunci addinin ka ba irin addinin Yahudawa ba ne. Ka duba fa, duba aqida, kar kai tarayya da Yahudawa, kar kai kamanceceniya da Yahudawa. Tunda suna yi a ku gayyara. Annabi ya ce sai na yi 9 kuma na yi 10. To daga nan sai azumin 9 ga wata Tasu'a shi ma ya zama mai sunna. Ana so a yi Ashura, a yi Tasu'a, Tasu'a 9 ga wata, Ashura 10 ga wata. Tasu'a da Ashura ake cewa. Asan ana ɗan bugawa wajen suna. Ɗazu wata ta kira tana tambaya na, malam wai azumin nan na Tasu'a da Tashura kan yaushe za a yi? Tasu'a da Tashura. Tasu'a da Ashura ake cewa. Tasu'a shine na 9, Ashura shine na 10. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana, so musulmi yana da kyau a yi ƙoƙari a yi azumin 9 a yi 10. Asalin azumin na Ashura ne, amma ana so a haɗa 9 10 saboda mai kar a yi tarayya da Yahudawan nan. Ina fata ana fahimta. Yawwa, kuma na gaya muku sababin yawmun ne na Jallahu Musa wa bani Isra'ila min al-gharq. Allah ya kuɓutar da su daga nitsewa, kuma Allah ya nitsar da Fir'auna ya halakar da shi. Ranar da Allah ya halakar da Fir'auna, ai kaga ya kamata kai azumi don yi wa Allah godiya ko? Ko ba ka ba ne? Yawwa. So wannan sunna ce, tunda manzo Allah ya ce ni na fi cancanta da Annabi Musa, to ai. Muna kira ga mutane su sani cewa irin waɗannan ibadu da suka shahara a musulunci alheri ne mutum ya yi su, don wallahi zai iya yiwa baɗi ba da kai za a yi ba. Al-yawmul ashir ɗin rana 10 ga wata a yi azumin nan, kuma wannan ita ce rana Sananniya mashhuriya kamar yadda ya zo, Sa'id bin Musayyab haka ya faɗa, Hassan Basri, Imam Malik ɗan Anas, Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahuya da jumhurin malamai. Ku yi ƙoƙari ku yi azumin nan don watakila baɗi ba da ku za a yi ba. Da yawa wanda aka yi baɗi da su wallahi bana ba da su aka yi ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah, Allah ka yafe mana. To mu yi ƙoƙari mu yi tanadi. Bayan wannan abu na gaba dangane da falalar shi azumin, ya zo a cikin ba ni sunan shi, a cikin hadisi ingantacce, azumin Ashura yana kankare zunubin shekara guda da ta gabata. Yanzu Allah ya taimake ka kai azumin 10 ga wannan wata, to zunubinka na shekara guda da ya wuce an yafe ma. Allah Allah. Tab, ai kaga bai kamata mutum ya sakaci ba. Shekara guda, wani istighfari zaka iya yafe ma shekara guda? Ai sai kai da gaske. Daka yukaffiru sanatul baqiya ko al-madiya. Akwai sabanin malamai dangane da ranar, wasu suna ganin ranar 9 ga wata ita ce Ashura din. Duk wannan dai ba shi nake so mu tattauna ba, dan kar mu shiga cikin wani ribibi. Kawai dai ranar 9 ga wata Tasu'a, ranar 10 ga wata Ashura. Amma na gaya muku ne saboda ba mamaki ku ji wasu malamai suna magana dangane da haƙiƙanin ranar Ashura din. Akwai saɓani wato akan ita ainihin wato rana din, amma abin da ya fi shahara sananne a mazhabin waɗannan malamai da na irga muku shine ranar 10 ga wata ita ce ranar Ashura. Kuma kar ku manta da falalayin addu'a lokacin da aka yi azumi. Idan mutum ya azumi ya yi addu'a, Allah maɗaukin sarki yana karɓan ibadarsa, kuma Allah maɗaukin sarki yana karɓan addu'arsa. So duk abin da mutum ya kamata ya yi na roƙon Allah da ibada, to gaskiya kada ya sakaci da shi. Fatanmu Allah Ubangiji ya sa mana albarka ya ba mu dacewa. Wannan magana ta biyu kenan bayan tafsirinmu. Magana ta uku ta ƙarshe shine muna jajantawa, muna kuma yin alhini da addu'a ta musamman ga 'yan uwanmu musulmi waɗanda aka musu kisan gilla a jihar Filato. A jihar Filato sun taho daga wannan satin da ya wuce, sun taho daga taro na Maulidi, suna dawowa za su koma gidajensu. Wasu arna, wasu maƙiya Allah, wasu masu gaba da musulunci, har nan arewa, maƙiya Allah, maƙiya musulunci, arnan Filato suka musu kwantan ɓauna da motocinsu, suka tsare su a cikin garinsu, suka yi ta kashe su. Kisa, mugun kisa marar daɗin gani wallahi, ana nuna a hoto abin ba za ka ji daɗin gani ba. Ba su zage su ba, ba su musu komai ba, ba abin da suka musu. A iya abin da ake faɗa a midiya mutum 30, amma Allah kaɗai san mutum da suka kashe. Saboda sun rena mu, kuma suna ganin cewa in sun kashe mu gwamnati ba za ta yi komai ba. Wallahi inda sun san gwamnati za ta ɗau mataki a kansu, za ta yi musu abin da ya kamata ta yi musu, ba za su yi wannan abun ba. To abin da muke kira a kai na farko dai muna musu addu'a Allah ya sa sun yi shahada. Allah ya yafe musu. Allah ya yafe musu. Allah ya yafe musu. Allah ya ba wa iyalansu haƙuri da dangana. Allah kuma ya kare mu da irin wannan fitina da wannan bala'i a wannan ƙasa. To muna kira kuma ga hukuma. Yana daga cikin zaman lafiya shine tsare jinin kowane ɗan ƙasa. Ko musulmi ne suka je suka tsare wasu kafirai a hanya suka musu wannan kisan gillan, wallahi sai mun yi wa'azi mun ce ba daidai suka yi ba, don kuma suka musu. Amma muna shaidawa wallahi musulmi a Najeriya ko awakin kafirai ba za mu musu wannan ba, awakinsu da tumakinsu na arna wallahi ba za mu musu ba. Gonarsu ba za mu je gonarsu mu kona musu gona mu yi musu wannan ba.
Don ku a tarihi ba mu taɓa yin wannan ba, ba mu da zuciyar da za mu yi wannan rashin imani. To idan ka ga ana haka, to an rena gwamnati ne. Don gwamnati ita take da doka a hannunta, ita take da soji, ita take da ɗan sanda, ita take da hukunci, ita take da damar ta kama kowa. To in an rena gwamnati, ba abin da ba za a yi ba. To ya kamata gwamnati ta dawo da ƙarfinta. Kuma duk gwamnatin da bata nuna ƙarfinta da fawata a kan al'ummata ba, to ta buɗe ƙofar fasadi da ɓarna da zubar da jini da kashe mutane. Yanzu kaga garin nan da suka yi wannan garin sananne ne garin, kamata duk garin aje a kwashe su gaba ɗaya, sai sun fitar da wanda suka yi abu. Suna nan, ba wai magana tsinci daidai ba, a kwashe su duka, sai sun yi bayanin wanda ya yi abin, mai gaskiya gaskiyarsa ta fitar da shi. Amma yanzu ba mamaki wanda suka yi abin sun buga ma, sun man bar garin, sun ma bar jihar, ko sun yi wani makamancin wannan. Abu na biyu, akwai rena su kansu musulman. Sun rena mu wallahi, iya renin ya isa. A Filato ɗin nan, a Jos ɗin nan, arnan Jos ɗin nan su ne fa a Idi suka kashe musulmi, suka gasa naman musulmi, suka farke, suka sa a baki suka ci. Ta har yanzu muna da bidiyon. Kuma lafiya lau komai wuce. Wani irin ta'addanci ne arnan Filato ba su yi mana ba. Ba mugun arne a arewa irin arnan Filato. Ana ta neman su da zaman lafiya, amma su sharri suke nufin mu da shi. Me muka yi muku? Me aka yi muku? To akwai reni a ciki. To amma muna shaida hukuma, tunda akwai hukuma, lallai gwamnati sai ta ɗau mataki akan wannan. Wannan tilas ne, dole ne wannan. Kuma wallahi ba mu yafe ba, kuma ba mu bari ba. Sai an bi jinin waɗannan bayan Allah. Alhamdulillah, na ji daɗi, mun ji daɗi ƙwarai. An ce shugaban ƙasa ya magana. To haka ake son an yi magana, in an yi barna irin wannan, ai manya su yi magana. To bayan an yi magana kuma a ɗau mataki. Na'am? A ɗau mataki. Mun san gwamnati tana ƙoƙarin ta yi, amma a daɗa ɗauka, a ninka, a ba wa jami'an tsaro cikakken 'yanci su yi aikinsu da ya kamata. Mutum ɗaya idan aka kashe shi, wallahi ba laifi aka kama duk garin gaba ɗaya. Sai an biyo, sai an gano waye wannan abu. Amma matuƙar aka bar wannan abun ya tafi a banza, kurun a zo a kashe musulmi mutum wajen 30 da wani abu, kurun jininsu ya tafi a banza. To wallahi ina jin tsoron abin da zai rinka biyowa baya, dan wasu sun ɗanɗana sun ji daɗi kenan, sun ga ba komai, to wasu ma za su je su ɗanɗana su je su daɗa yi. Amma waɗannan da suka yi wannan ta'addanci, ya kamata a ce an kama su, an ɗauki mataki, a nuna wa duniya abin da suka yi, a ɗau mataki a kansu. Kamar yadda suka kai su lahira, su ma a kai su lahira. Ba wani magana shiga kotu ba. Yawwa, ba wani magana shiga kotu ko maganar lauya ko na abu. Kawai kawai in an kama su, matuƙar su ne kurin yadda suka kashe su ma a kashe su kawai. Amma an ce za a shiga kotu, za a je a wani turanci, a je wani abu, haka abin zai taɓata lokaci har mu gaji da jira, har mu manta. Gwamnatin ma har ta zo ta tafi ma ba a yi hukunci ba, wani ma ya zo ya ce ya yafe musu. Matukar an yi bincike, jami'an tsaro sun tabbatar wannan shi kawai aika shi lahira. Yanda ya kashe wancan, shi ma a kashe shi ya tafi. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Kuma dukkanmu muna Allah wadarai da wannan, kuma ku ta rubutu a Facebook da WhatsApp da komai, Allah wadarai da wannan mummunan aiki. Kuma muna jiran gwamnati ta ɗau mataki, muna jira, mun zuba ido, muna jira a ɗau mataki, a ƙwato mana 'yancinmu. Gwamnati ta shiga ta ɗau mataki shine zai samar da zaman lafiya, zai hana mutane su ɗauki doka a hannunsu. Kar ku manta wanda aka kashe nan suna da 'ya'ya, suna da iyaye, suna da dangi, suna da kaza, suna da kaza. Abin kisan nan duk su ma suna da shi, kuma sun san su waye suka yi kisan, kuma an san a wani gari aka yi kisan, ko ba ka ba ne ba? To dan kada dangi da 'yan uwa da masoyan waɗanda aka kashe ɗin nan su ɗau mataki nan gaba ko su ɗau doka a hannunsu, to gwamnati ta yi wuf ta karɓe wannan abun, ta ɗau matakin, a nuna wa duniya, kuma su ma a kashe su kamar yadda suka kashe waɗannan mutane. To wannan shine za a zauna lafiya a ƙasa.
In kuma ba a yi haka ba, aka lalata zancen, to shikenan kuma jinin mutane ya zama kamar jinin kaji, mai ƙarfi kuma shine zai rayu kuma. Allah kiyaye mu, Allah jikan waɗannan bayan Allah, Allah musu rahama, Allah rangwanta musu, Allah ya fi mana gaba ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.